والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau kuma za mu tashi darasi na biyar kenan. Yau darasinmu na biyar kenan a cikin wannan littafi Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. A yau Talata 18 ga watan 7 Rajab kenan, 1418 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 18 ga watan 11 1997 a shekarar Bature. Malai ce shubuhatun wa jawabuha. Shubuhatun wa jawabuha. Wato abin da ake nufi da shubuha shine abin da yayi kama da dalili amma ba dalili ba ne shi, sai mutum ya kafa hujja da shi a matsayin dalili bayan ko ba dalili ba ne, jirwaye ne da kaman wanka. Wato kamar waɗansu shubuhohi ne zai kawo mana tare da ansar su dangane da abin da ya tabbatar a baya na wajibcin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaki zalika ma kuntu katabtuhu منذ 10 sanawat fi muqaddimati hadha alkitab. Abin da ya gabata a baya shine abin da na riga na rubuta shi sama da shekaru 10 da suka wuce a matsayin muqaddimar wannan littafi, Sifatu Salatin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad zahara lana fi hadhihi al-burhati annahu kana laha ta'sirun tayyib fi sufufi shabab al-mu'min. Yace ya bayyana gare mu a wannan lokaci da muke ciki, wannan muqaddima da muka gabatar ta baya wadda ke nuna wajibcin bin sunnar Annabi da kuma yadda har shugabannin mazhabobin nan guda huɗu, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, duk muka koro maganganun su da suke nuna wajibcin bin sunna, da suke nuna ko da su an samu maganar su da suka saba ma hadisi to wajibi na ba hadisi. To wannan abu ya bayyana gare mu irin yadda yake da tasiri ƙwarai fi sufufi shababil mu'min, a tsakankanin wato samari mummunai, li irshadihim ila wujubil audati fi dinihim wa ibadatihim ila al-minba'i as-safi min al-islam. Saboda wannan muqaddima ta ƙunshi, haba malam, muna karatun sifar sallah kana zuwa Jamil Busaina ne ko wane ne? Li irshadihim ila wujubil audati, dan shiryar da su zuwa ga wajibcin komawa fi dinihim, cikin addinin su, wa ibadatihim, da al'amuran ibadojin su, ana shiryar da su zuwa ga komawa ilal minba isafi, zuwa ga mabugata tacciya min al-islam, ta musulunci, shine me? Alkitabi was sunna, littafin Allah da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ita ce tatacciyar mabubbuga wadda zaka kafa hujja da ita kan kowane irin abu na addini. Faqad zada fihim walhamdulillah al'amiluna bis sunnati wal muta'abbiduna biha. Yace yabo ya tabbata ga Allah, a cikin samarin nan an samu adadi mai yawa ya karu waɗanda suke aiki da sunna kuma suke bautata ma Allah, suke ibada da ita sunna din, hatta saru ma'rufina bizalika, har suka zanto an san su da haka. Ghayra anni lamastu min ba'dihim tawaqqufan an al-indifa'i ila al-amal biha. Yace amma duk da haka na ga wani ɓangare na samarin sun dan taka birki, ba sa zabura wajen yin aiki da ita sunna din. La shakkan fi wujubi zalik ba'da ma suqna min al-ayat wal akhbari an al-a'immati fil amri birruju' ilaiha. Ba wai dan suna shakkar wajibcin haka ba, bayan duk abin da muka koro na ayoyi da hadisai daga manyan malamai waɗanda ke nuni da yin umarni wajen komawa zuwa ga sunna, ba wai shakka suke ba wajen wajibcin bin sunna, amma me ke hana su su bi sunna din? Walakin li shubuhatin yasma'unaha, sai dan wata shubuha da suke ji yau da gobe, min ba'd al-mashayikh al-muqallidin, daga wani sashi na waɗansu malamai masu takalidancin mazhaba. Mala ya ce liza ra'aitu an ata'arrada li zikriha, da haka sai na ga ya dace in bujuro muku waɗannan shubuhohin da ake kafa hujja da su wajen a hana mutum bin sunna, a ce dole sai ya daƙile a mazhabanci. Menene shubhar da ake kafa hujja da su? Shine zan koro maka su yanzu, warraddi alaiha, kuma in mayar da martani a kai. La'alla zalika al-ba'd yandafi ba'da zalika ila al-amal bis sunnah.
Mai yiwa wannan sashi na samari da suka dan taka birki ba sa aiki da sunna saboda wancan shubhar, yanzu bayan an kawo an mayar da martani, kila za su zabura wajen yin aiki da sunna, ma al'amilina biha, su shiga sahun masu aiki da ita. Fa yakunu min al-firqatin najiya, dan haka sai su zanto suna cikin al-firqatin najiya, tawaga wadda take kubutacciya bi iznillahi ta'ala. Ga shubha ta farko nan. قال بعضهم: لا شك أن الرجوع إلى هدي نبينا صلى الله عليه وسلم في شؤون ديننا أمر واجب. Magana ce suka faɗa mai daɗi, suka ce ba shakka komawa zuwa ga shiriyar annabinmu cikin duk al'amarin da ya shafi addininmu wannan abu ne wanda yake wajibi, la siyama fi ma kana minha ibadatan mahba, musamman cikin duk abin da yake ibada ne tsantsa, la majala lirra'yi wal ijtihad fiha, wanda ita ibada ba fage ne na ra'ayi ko ijtihadi ba, sai abin da nasi ya nuna a matsayin ibada. Ma'ana ijtihadin wani baya ijtihadi ya kawo sabuwar ibada a yau, ya ce ya ijtihadi ya gano kaza, in an yi akwai lada akwai falala. Babu wannan, dole sai abin da nasi ya tabbatar. Li'annaha tawqifiyya, dan ita ka'idar ibada tawqifiyya ce. Abinda ake nufi da tawqifi, abinda baka fara shi sai nasi ya ce kai. To ka'idar ibada ba ijtihadi a ciki, baka farawa, zikiri ne, salati ne, sallah ce, azumi ne, duk wani nau'i na abin da zaka yi dan neman kusancin Allah a matsayin ibada baka fara shi sai nasi ya ce yi. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Ba wai zaka daɗe kai shekara 10 kana yi ba sai ka zo kana cewa wai me hujja akan kaza, mu an ce mu yi ta yi. Waye ce ku yi ta yi? Har kawai bai ba ku hujja ba kuka fara dan kankan ba da karambani, ba wanda ya saka, sai in nasin annabi ya ce kayi. Walakinna la nakadu nasma'u ahadan minhum, ahadan min al-mashayikh al-muqallidin ya'muru bizalik. Za su ce maka mun yadda da waccan ka'ida ta farko, ibada tauqifiyya ce, ba a farawa sai da nasi, amma sai dai kash ba ma jin waɗansu daga cikin manyan shehunan mu al-muqallidina wanda suka daƙile cikin mazhaba ya amuru bizalik, ba ma jin suna umarni da haka. Bal najiduhum yuqirruna al-ikhtilaf, su suna nuna ma ikhtilafi ma dole ne a sami khilafa a tsakanin mutane, kuma ya zama wajibi ma a yi khilafa. Wa yazumuna annahu tawsi'atun ala al-umma, har suna cewa in ka ji an ce wane ya ce ya halatta, wane ya ce bai halatta ba, wane ya ce farillan arwalla biyar ne, wane ya ce bakwai ne, to wannan tausi'a ne ma ga al'umma, yalwa ce dan ka ɗauki wanda ka ga dama, dan kar a baka ɗaya a matsanta maka. Sai malamai suka yi saɓani dan su sa ka sayaya. Haka suke ta tausi'atul lil umma, wato shi saɓani ma yalwatawa al'umma aka yi, dan ka ɗauki abin da ka gaya maka daɗi a rai ka aikata. Kuna fahimta da kyau? Wa yahtajjuna ala zalika, har sai su kafa hujja kan wannan batu nasu bi hadisin da wani hadisi talama karraruhu fi misli hadhihi al-munasaba, sai su da dama suka maimaita wannan hadisi a irin wannan dangantakar magana, raddina bihi ala ansar sunna, dan su mayar da martani kan wanda ya ce abi sunnar annabi. Sai me yasa zaka ce dole sai an bi sunna? Ka ƙyale mutane, wannan yayi wancan, wannan yayi wancan, ai duk ɗaya ne. Ikhtilafu ummati rahama. Sai ikhtilafu ummati rahama, wa annabi ya ce sabanin malamai rahama ne. To tun da rahama ne, da wanda ya ce farallan alwala biyar ne, da wanda ya ce bakwai ne, duk ɗaya ne, kowanne sai ka je ka yi ta rahama. Da wanda ya ba da wurin kaza ya ce falala ne, wancan ma ce falala ne, wancan ma ce falala ne, kar ka kare ta kowa, kuma kar ka ce dole a ƙyale abu na annabi, a ka ƙyale rahama, ko kai na annabin, ko kai nasu, ko kai na wancan, duk dai ɗaya ne, a je a yi ta yi. Shine fa abin da wannan hadisin ke nunawa, ikhtilafu ummati rahama. Fa yabdu lana anna hadha alhadith yukhalifu almanhaj alladhi tad'u ilayhi. Yace sai ka ji suna ce mana wannan hadisi fa yana sabawa wannan tsari da kai kake kiran mu kansa cewa mu bi sunna daidai. Wannan hadisin kuma kaga yana faɗa da abin da kake kira akai kenan. Wa allafta kitabaka hadha wa ghayruhu alayhi, wanda tsarin da ka wallafa littafin wannan naka da ma waɗansu littattafan akai, wannan hadisin ya saba musu. Fama qauluka fi hadha alhadisi, me zaka ce game da wannan hadisi? Yanzu mun yadda da mas'alan da ka gabatar mana baya, wajibcin bin sunna, amma mu yanzu wannan hadisin ya zame mana wato ainihin ya tsare mana gaba, ya tsare mana wuya, ya ce saɓani rahama ce, ya zami yanzu me zaka faɗa game da wannan hadisi? Albani ya ce wal jawabi min wajhaini, in dai ansa kake so ta fuska biyu za mu baka ansa. Al awwal, fuska ta farko, annal hadisa la yasihu, hadisin dai baya inganta.
Bal huwa batilun la asla lahu, hadisi ne rusasshe marar asali. Malaman hadisi sukan ce la asla lahu, yamma ya zanto gaba ɗaya babu shi ma a cikin dukkan kundin hadisi. A duk inda aka rubuta hadisin annabi ba a taɓa samun wannan ba, kawai wani ne ya faɗa da baki sai ya wata a bakunan mutane, amma babu shi a rubuce. Wani lokacin suka ce la asla lahu idan ya zanto cewa akwai hadisin an rubuta shi amma sanadinsa gaba ɗaya ba sanadi ne karɓaɓɓe ba. Yace qala al-allamatu Subki, ga abin da Tajuddin Subki ya faɗa, ya ce lam aqib lahu ala sanadin sahihin, wannan hadisi na bincika na bincika ban samu masa sanadi sahihi ba, wala da'ifin, ko sanadi da'ifi ma na binciko ban samu masa ba, wala mawdu'in, ko na ƙarya ma ban samu masa ba. Saboda haka babu da wannan lafazin ikhtilafu ummati rahma, babu shi ko mawdu'i. Sai ta mala Abdulwahab, sai dai in yau za a kirkiri ƙaryar, amma a datan dai babu ita. Qultu, Albani ya ce wa inna ma ruwiya bi lafzi, abin da aka ruwaito an ruwaito shi ne da lafazin ikhtilafu ashabi lakum rahma. An jingina ma annabi ya ce ikhtilafu ashabi lakum rahma, kaga akwai bambanci tsakanin ikhtilafu ummati rahma, domin abin da aka shigar da al'umma gaba ɗaya da sahabi da wanda ba sahabi ba kowa ya shiga, amma abin da aka ce ikhtilafu ashabi ya zanto sahabbai kadai. Kuna fahimta da kyau? Wa ashabi kan nujum bi ayyihi muqtadaytum ihtadaytum. Akwai kuma hadisin da aka jingina ma annabi, wa annabi ya ce ashabi kan nujumi, sahabbai na tamfar taurari suke, bi ayyihi muqtadaytum fa bi ayyihi muqtadaytum ihtadaytum, da duk kowannen su kuka yi koyi to kun riga kun shirya. Albani ce wakilahu ma la yasihu, dukka biyun ba su inganta ba, da wanda aka ce ikhtilafu ashabi lakum rahama din, da wanda aka ce ashabi kan nujumi din, dukkan su ba su inganta ba. Al-awwal wahid jiddan, farkon da ya da'ifi ne wanda ya kai matuƙa wajen da'ifanci, wal akhar mawdu'un, na ƙarshen da ya ce ashabi kan nujumi ko mawdu'i ne, hadisi ne na ƙarya. Wal kadhib al mukhtalaq al mawdu' wal kadhib al mukhtalaq al masnu' ala an-nabi fa dhalika al mawdu'. Wa qad haqqaqtu al qawla fi dhalika kulli. Albani ya ce na tabbatar da magana ta ilimi game da wannan din gaba ɗaya fi silsilatul ahadith ad-da'ifati wal mawdu'a, a cikin littafin silsilatul ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a, jerin hadisi na 58 da jerin hadisi na 59 da jerin hadisi na 61. In kana da littafin sai ka je ka duba. Eh? Ban ji ba. Qala ma karraruhu, ya so da dama sun maimaita shi. Ya malam sai da ka bari mun yi nisa, ai sai rasa na ka tambaya. Lokacin da ake wajen zaka tambaya, kar ai nisa da yawa. Yanzu kun fahimci ansa ta farko ko? Hadisi babu shi, da'ifi ne, daga da'ifi sai mawdu'i, sai kuma babu. Saboda haka kaga kenan ba za a kafa hujja da wannan ba wajen halaccin yau cewa mutane su je su yi ta saɓani. Asani, ansa ta biyu, annal hadisa ma da'fihi mukhalifun lil Qur'an, tare da cewa wannan hadisi da'ifi ne ya saba wa Qur'ani. Fa innal ayati alwaridata fihi fi an-nahyi an al-ikhtilaf fi ad-din wal amr bil ittifaq fihi ashhar min an tuzkar. Yace domin ayoyin da suka zo cikin Alqur'ani waɗanda suka hana mutane saɓani, suke umarni da haɗuwar al'umma wuri ɗaya, shaharar su ta kai ma ba sai ma an ambace su ba. Walakin la ba'sa min an nusuka ba'daha ala sabil al-misal, amma babu laifi mu koro maka kaɗan daga cikin su dan misali. Qala Allah ta'ala wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Wa qala ta'ala wala takunu min al-mushrikeen min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wa qala wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Waɗannan ayoyin duk suna nuna kar ayi saɓani, dan Allah ce wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, fatafshalu, domin sai ku karye, sai ku ci baya. In dai kuka zanto kuna yawan jayayya da husuma tsakaninku da juna, wannan zai gadar muku da rashin nasara a al'amuranku. Wa tazhaba rihukum, sai ƙarfin ku ma ya zanto babu ita, duk kwarjinin ku sai ya kau, a daina jin labarin ku. An gane ku? Suka.
Sukan ce rihukum suna nufin ƙarfin ku ko kwarjinin ku. Idza habbat riyahuka faktanimha fa inna likulli ra'ihatin sukun. Aya ta biyu, wala takunu min al-mushrikina min allazina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Kada ku kasance cikin mushrikai, cikin irin waɗanda suka rarraba addinin su, farraqu dinahum, suka karkasa addinin su, wa kanu shi'an, suka zanto ƙungiya ƙungiya, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowace ƙungiya tana farin ciki da abin da ke ganin ta, tana ganin ita ce daidai, yar uwarta kuma kafira ce ba daidai take ba. Wannan shine ɗabi'ar Yahudu, su ne ɗabi'ar Nasara, sai aka hana musulmai yin koyi da su. An fahimta ko? Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Mutane ba za su gushe ba suna saɓani sai wanda ubangijin kai ji kansu. Su wanda Ubangiji ji kansu me za su kenan? Sai su daina saɓani, sai su samu haduwar kai. Kenan saɓani alama ne na me? Na azaba kenan, na fushin Ubangiji. To sai zanto annabi ya sunnanta mana mu je mu yi saɓani? Kaga ba zai yiwu ba. Ina fata an fahimta. Yanzu wannan yana nuna ma wancan hadisin kwata kwata bai tabbata ba. Bayan mun bi shi a ilmance ta fuskar ilimin hadisi rusasshe ne, gashi kuma ayoyin Qur'ani sun ci karo da abin da hadisin ke nunawa. Fa idza kana man rahima rabbuka la yakhtalifun wa innama yakhtalifu ahlul batil. Idan dai har waɗanda Allah ya ji kansu ba sa yin saɓani, waɗanda ke saɓani su ne wanda suke kan bata. Fa kaifa yuqalu an yakuna al-ikhtilafu rahma? To ta yaya ne saɓani zai zama rahama har a ce ikhtilafu ummati rahama ko ikhtilafu ashabi lakum rahama, bayan ko Allah ya nuna wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk? Kaga ba zai yiwu ba. Fa sabata anna hadha alhadith la yasihu la sanadan wala matnan. Ta wannan sai ya bayyana a sarari wannan hadisi baya inganta ta fuskar sanadi ko ta fuskar matani. Wa hina idhin yatabayyanu bi wuduhin annahu la yajuzu ittikhazuhu shubha. Dan haka baya halatta a rikima wannan hadisi a matsayin shubha litawaqqufi an al-amal bil kitabi was sunnah. Wai kawai hadisin ya dakatar da kai kake yin aiki da Qur'ani da hadisi allazi umira bihi, allazi amara bihi al-a'imma, wanda shine hakikanin abin da manyan limaman can guda huɗu suka faɗakar, wato cewa kai aiki da Qur'ani da hadisi. Ta yaya kuma wani hadisi da ifi zai zo dakatar da kai ya hana kai kuma ya ce ka koma kai aiki da sabanin malamai? Kaga ba zai yiwu ba. Mun gama da shubha ta farko ko da suke kawowa. Shubha ta biyu, wa qala akharuna idza kana al-ikhtilafu fi ad-din manhiyan anhu fama za taquluna fi ikhtilafi as-sahabati wal a'immati min ba'dihim. Kun ce kar a yi saɓani a addini, an hana saɓani, to me za ku ce game da sabanin da sahabbai suka yi? Wal a'immati min ba'dihim, da manyan malamai da suka biyo bayan su cikin tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, su ma ai sun yi saɓani, me za ku ce game da wannan? Wa hal samma tafarqun bayna ikhtilafihim wa ikhtilafi ghayrihim min al-mutaakhirin? Shin akwai wani bambanci ne tsakanin sabanin sahabbai da tabi'ai da sabanin malaman ƙarshen zamani ko wanda suka biyo bayan su? Ai duk saɓani sunan sa saɓani. In dai kuka ce mu na ƙarshe kan mu yi saɓani, sai ku koma can ku hana sahabbai su yi. Ku ko in kai to kun yadda cewa sun yi, to me bambanci tsakanin sabanin mu da nasu? Wannan ita ma shubuha ce suke kafa hujja da ita wajen dai cewa ba dole ba ne sai ka bi Qur'ani, ba dole ba ne sai ka bi hadisi, ka iya ban kaula fulan aw fulan, ka iya ban maganar wani ko wani wani, tunda sahabbai ma sun yi saɓani. Sai Albani ce fal jawabu na'am. Yace game da cewa akwai saɓani, akwai bambanci tsakanin sabanin mu da na sahabbai, ya ce eh haka ne. Hunaka farqun kabirun bainal ikhtilafaini, akwai saɓani mai girman gaske, akwai bambanci mai girman gaske tsakanin sabanin mu da na sahabbai. Wa yazharu zalika fi shay'aini, hakan zai bayyana gare ka cikin al'amari biyu kacal kawai. Al-awwal, farko, sababuhu, sababin da yake sa a yi saɓani, sababin da yasa suka yi saɓani da sababin da yake sa mu mu yi saɓani yanzu daban. Wal akhar, abu na biyu, asaruhu, abin da sabanin ya haifar, mai saɓani ya haifar a cikin sahabbai, mai mu saɓani ya haifar a cikin mu. Wato amfanin ilimi kenan. An yi duk saɓani sunan shi saɓani, amma mai haifar da sabanin su, mai haifar da namu. An yi duk sabanin sunan shi saɓani, sabanin da ya auku cikin su menene abin da ya haifar a tsakanin su din, mu yanzu namu me yake haifar mana a tsakanin mu? In duk iri ɗaya ne sai a ce an sallama mana, In aka samu bambanci tsakanin sababin sabaninsa da sababin sabanin mu, yanzu ya zama namu da nasu ba iri ɗaya ba ne ba. Ina fata an fahimta. Sai fa amma ikhtilafu sahabati fa inna ma kana an daruratin wa ikhtilafin tabi'iyyin minhum fil fahmi. Sabanin sahabbai ya faru ne saboda larura, saɓani ne irin na ɗabi'a da ya faru a tsakaninsu ta fuskar fahimta. Laktiyaran minhum lil khilaf, ba wai su ne kowa ke neman sai ya saba wa dan uwansa ba. Abu ne ya faru ki tibus, ba tare da ina so in saba ma ko kai kana so ka saba mun ba. Yudafu ila zalika umurun ukhra kanat fi zamanihim, ka iya dan ƙara ma waɗansu al'amurra daban wanda akwai su a zamanin su, istalzamat ikhtilafahum, wanda waɗannan al'amuran su ne suka sa sahabbai suka yi saɓani din, sun mazalat min ba'dihim, sannan daga baya kuma abubuwan suka kau bayan sahabbai sun kau. Wa misal hadha al-ikhtilaf la yumkin al-khalas minhu kulliyan, irin wannan saɓani da sahabbai suka samu kansu baya iya waƙa kuɓuta gabarin sa gaba ɗaya ka cokan. Wala yalhaqu ahlahu dhammu al-warid fil ayati as-sabiqa, irin zargin da ya zo a ayoyin da suka gabata baya fadawa kan wanda yayi irin wannan sabanin na sahabbai. Kun fahimta da kyau? Wa ma fi ma'anaha, da sauran ayoyin da ke ɗauke da ma'anar wannan ayoyin duk ba sa shafar irin sabanin da sahabbai suka yi. Saboda me? Li'adami tahaqquqi shartil mu'akhazati, saboda shartin da ke sa a kama ka da laifi bai riga ya samu ba a cikin sabanin sahabbai. Mu ko shartin da ke sa a kama mutum da laifi idan ya saɓani, shartin ya cika a wurin mu, su ko shartin bai cika ba. Wa huwa al-qasd wal is'aw al-israru alayhi, abin da ke sa a kama mutum da laifin in ya saɓani tun farko ya kasance ka gina fatawanka ne kawai dan ka saba wa wani. Ha kawai ka ji wani ya faɗa sai kake jin haushin me yasa ya ce kaza, sai na saba masa ko za a mutu, sai ka saba masa. Shi ma kuma tun da ya ji ka faɗa sai ya nemo dalilai damiga don ya rushe maganar ka. Wal israru alaihi, da kuma ci gaba da sabanin a ki samo hanyar maslaha, a kiyarda a janye, kowa ya hau kujerar naki. Sahabbai ba su yi wannan ba. Wa amma al-ikhtilaf al-qa'im bayna al-muqallida, sabanin da yake faruwa yau a tsakanin yan bita zaizai din mazhaba, fala uzr lahum fihi ghaliban, ba yanda za a yi a ba su uzuri, mafi rinjayen shi ba a ba su uzuri. Fa inna ba'dahum qad tatabayyanu lahu al-hujjatu min al-kitabi was sunnah, domin wani ɓangare daga cikin su mai yiwa hujja za ta bayyana gare shi cikin Qur'ani da kuma sunna, wa annaha tu'ayyidu al-madhhab al-akhar, kuma wannan hujjar da ta bayyana tana karfa mazhabin dan uwansa allazi la yatamazhabu bihi adatan, wanda ba shi ya mayar a matsayin mazhabinsa ba, fa yad'uha, sai ya ƙyale wannan hujjar, la li shay'in, ba dan komai ba, illa li annaha khilafu mazhabihi, sai dan kawai sunna ta saba mazhabarsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Fa ka'anna al-mazhaba indahu huwa al-aslu, shi ya ɗauki mazhabi kamar mazhabi shine asali, shine ɗigo, aw huwa ad-dinu, ko ma mazhabin shine addini allazi ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, wanda annabi ya zo da shi. Wal mazhabu al-akhar huwa dinun akhar mansukh, yana ƙirga ɗaya mazhabar kamar wani addini ne wanda an shafe shi, yanzu nashi shine addini mai ci yanzu. Da haka kawai ba ruwan shi da dukkan hujjar da ke cikin waccan mazhabar, in dai ta saba mazhabar sa ba ta zama hujja ba shi a wurin sa. Ina fatan kun fahimta. Galibi shine ikhtilafi na muqallida. Na'am. Eh? A ba sun ta cikin makaranta ne sai an tashi dole ba zai yiwu ba. Wa akharuna minhum ala an-naqid min zalik, wani rabi daga cikin su kuma ala an-naqid min zalik, su akan kishiyar haka. Fa innahum yarawna hadhihi al-madahib ala ma bainaha min ikhtilafin wasi'in, wato waɗancan wanda kowa ya tsaya kawai ya zare takobi sai dai a yi mazhabarsa kawai, su ne kashin farko. Amma wannan kashi na biyu su kuma kishiyar haka ne, su suna ganin waɗannan mazhabobi alama bainahum min ikhtilafin wasi, tare da bambancin da ke tsakanin mazhabobin, bambanci mai yawa, ka shari'a muta'addida, su suna ganin kamar shari'o'i ne kirgaggu, kowace ka gada kowace shari'a ce mai zaman kanta kawai, wato kamar ba musulunci ma ake ba kenan, kowace wata shari'a ce mai zaman kanta. Kama sarraha bizalika ba'd mutaakhirihim, Kamar yadda wani sashi na yan ƙarshen su suka faɗa. Malam ya ba da rafan, ka duba cikin Faidul Qadir na Imam al-Munawi ko Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, juz'i na 1, shafi na 76 zuwa 77. Eh, wannan dai ku duba littafin ku. La haraja alal muslimi an ya'khudha min ayyiha ma sha'a. Su suna ganin babu laifi ma mutum ya je ya duba abin da ya ga ya ɗauki abin da ya ga dama cikin waɗannan mazhabobin, waye da ama sha'a, ya ƙyale wanda ya ga dama, izil kullu shar'un, domin kowace shari'a ce. Wa qad yahtajju ha'ula'i, su ma irin waɗannan, wa ha'ula'i da kuma nabiyin, dukkan su suna iya kafa hujja ala baka'ihim fil ikhtilafi, dangane da cewa ya halatta su ci gaba da wanzuwa a saɓani. Suna kafa hujja bi zalikal hadith al batil, da wancan rusasshen hadisi mara asali, ikhtilafu ummati rahma. Wa kaseeran ma sami'nahum yastadilluna bihi ala zalik. Yaso da dama mun ji su suna kafa hujja da wannan hadisi kan haka. Wa yu'allilu ba'dhum hadha al haditha wa yuwajjihunahu, har ma waɗansu wannan hadisi su kawo masa illa ko su kawo masa sababi ko hikimar da ke ƙarƙashin wannan zuwan wannan hadisi, hadisin kuma babu kifa. Wa yuwajjihunahu, su rinka yawa hadisin taujihi, bi kaulihim, da faɗarsa cewa innal ikhtilafa innama kana rahama li'anna fihi tawsi'atan ala umma. Abin da yasa aka ce saɓani rahama ne, dan a cikin saɓani akwai yalwata wa al'umma. Wa ma'a anna hadha at-ta'lil mukhalifun li sarih al-ayat al-mutaqaddima, malika tare da cewa wannan ta'alili da suka kawo ya saba wa doran ayoyin da suka gabata, wa fahwa kalimatul a'immati as-sabiqati, kuma ya saba maganganun malamai da suka gabata. Faqad ja'a an-nasu an ba'dihim bi raddihi, su kansu ma wani sashi na masu bin mazhaba din sun zo sun mayar da martani kan irin wannan. Qala Ibn al-Qasim al-mu'arraf la yu'arraf. Qala Ibn al-Qasim, Ibn al-Qasim ya faɗa, dan makarantar Malik kenan, ya ce sami'tu Malikan wal Laysa yaqulani fi ikhtilafi ashabi Rasulillah laysa kama qala nasun fihi tawsi'a. Yace na ji Malik da shi da Laysu bin Sa'ad yaqulani, su biyun kowa yana faɗa, fi ikhtilafi ashabi Rasulillah, dangane da sabanin sahabbai, suka ce laisa kama qala nasun fihi tawsi'a, ba kamar yadda mutane suke cewa ba wai saɓani a cikin sa akwai yalwa. Malik ce sam, ba wata yalwa a cikin saɓani. Laysu bin Sa'ad ma ce sam, ba kamar yadda mutane ke faɗi mai, laisa kazalika, abin ba haka yake ba, inna ma huwa khata'un wa sawab. Duk inda aka yi saɓani, ɗaya ya dace da daidai, ɗaya yayi kuskure. Dole ne ɗaya ya dace da daidai, ɗaya yayi mai kuskure. Yanzu me ne zai nuna daidan wane? Me zai nuna cewa wani akan daidai yake? Karfin dalili na Qur'ani da hadisi da ya kafa hujja da shi. Me zai nuna wani yayi kuskure? Rashin ƙarfin dalilinsa. Kenan idan an yi saɓani, zaɓe ake yi ko bincike ake yi? A gano me wa yake gaskiya dan a bi shi, wa yake kuskure a nema masa rahama. Amma kawai sai a ba mutane Zaɓi Sonka dan an yi saɓani? Malik ya ce sam, ba haka al'amarin yake ba. Wannan magana ta Malik ko ne meta a cikin littafin Ibn Abdul Barr, Jami'u Bayan ilmi wa Fadlihi. Kun gane ko? Wa qala Ashhab, ga Ashhab kuma shi ma da makarantar Malik, ya ce su'ila Malikun amman akhadha bi hadithin haddathahu thiqatun an ashabi Rasulillah atarahu min zalika fi sa'atin. An tambayi Malik, aka ce mutum ne yana zaune sai wani amintacce ya ba shi hadisi ya ruwaito daga sahabban Annabi, atarahu min zalika fi sa'atin, shin yana da wata dama ta ya bar wannan hadisin ya kama maganar wani kuma? Faqala, sai Malik ya ce la wallahi hatta yusibal haqqa. Yace wallahi ba zai bar wannan hadisin ba, ba zai dace ba har sai ya dace da daidai. Mal haqqu illa wahidun, ya ce gaskiya tallin talce guda ɗaya. In aka yi maganganu biyar, dole ɗaya ce daidai, sauran hudun kurakurai ne.
Kaulani mukhtalifani yakunani sawaban jami'an. Malik ya ce magana guda biyu masu saɓani da juna kuma dukansu su zanto daidai. Mal haqqu was sawabu illa wahidun. Sam gaskiya guda ɗaya ce, ba yanda za a yi gaskiya ta zama biyu. Wannan ita ce maganar Malik ibn Anas. Ka duba littafin Jami'u Bayanul Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Barr.
Wannan ya kamata tafsirin ayoyi haka na Alƙur'ani.
A'a, ba zai shafi wannan babin ba. Ya ce kaulani mukhtalifani, in magana guda biyu sun yi saɓani da juna. Aha, maganganu guda biyu in ba su yi saɓani da juna ba fa, ai ba magana ma saɓani a ciki kenan. Ka fahimta da kyau? Wato dukan su wani lokaci in mun ratsa ta kan wani malami mu dan faɗin takaitaccen tarihin sa. Ashhab ibn Abdul Aziz ibn Dawud ibn Ibrahim al-Imam al-Allama mufti Misra, Abu Amr al-Qaisi al-Amiri al-Misri al-Faqih, yuqalu lahu miskin wa Ashhab laqabun lahu. An haife shi a shekara ta 140 bayan hijira. Malamansa da ya karatu sami'a Malik ibn Anas wa Layth ibn Sa'ad wa Yahya ibn Ayyub wa Sulaiman ibn Bilal wa Bakr ibn Mudar wa Dawud ibn Abd al-Rahman al-Attar wa idda. Ɗaliban su shi da suka yi karatu wajensa kuma ga sunan da yawa: Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam, Muhammad bin Ibrahim bin al-Mawwaz, Sahnun ibn Sa'id faqihul Maghrib kenan. Lokacin Sahnun ya ce ba wa Abdul Malik ibn Habib faqihul Andalus, shi ma nan dina cikin manyan dakka cikin malaman Malikiya, wa Harun bin Sa'id al-Aili wa akharuna. Wa yakfihi qawl Shafi'i. Zahabi ya ce shi Ashhab in ma bai taba samun wata magana ba ta yabo sai maganar Shafi'i ɗaya ta ishe. Me Shafi'i ya ce? Yace ma akhrajat Misru afqaha min Ashhab. Yace tunda Misr take bata taba aihuwar wanda yake da fiqhu ba irin Ashhab, laula taifin fihi, ba dan zafi da yake da shi ba. Ba dan zafi da yake da shi ba. To me yasa ya ce ba dan zafi da yake da shi ba? Ibn Abdul Hakim ya ce sami'tu Ashhab yaɗu fi sujudihi ala Shafi'i bil mauti. Naji Ashhab yana cikin sallah a sujada yana roƙon Allah ya kashe Shafi'i. Kaga dan zafi ne kenan lalle Ashhab nan. Sabani suka yi fa, amma ya rinka addu'a a kansa a cikin sallah ce Allahumma amiti Shafi'iyya wa illa zahaba ilmu Malik. Wai shi dan take Malik ne fa, ya ce ya Allah kashe Shafi'i, in ba haka ba za a gane kimar Malik ba in Shafi'i na da rai. Sai in Shafi'i ya mutu a rasa fiqhu duniya sai na wajen Malik, to sai Malik ya fito. Amma ka duba duk da haka bai hana Shafi'i ya yabe shi ba, tunda ya san yana da ilimi din. Da aka kai wa Shafi'i labari ga abin da Ashhab ya ce maka, sai ce tamanna rijalun an amuta fa in amut fa tilka sabilun lastu fiha bi awhadi fa qul lil ladhi yabghi khilafa alladhi mada ta'ahad li misliha ghayr ta'ahad li ukhra ghayriha ko ta'ahad li ukhra misliha faka anqadi. Yace waɗansu suna son in mutu, to in ma na mutu ai wannan ba titi na ba ne ni kadai, inna kullum fiha ne ai kowa na ciki, ko wanda ba zai mutu ba. Ashhab kenan. To shine can Zahabi ƙarshe ya ce amma wa du'a'u Ashhab ala Shafi'i min babi kalamil mu'asirina. Wannan mummunan addu'a da Ashhab ya rinka yawa Shafi'i, wannan maganganu ne na mutane da suka yi zamani. Galibi idan mutane sun yi zamani da juna sai raini ya shiga. Ko ka gane dan uwanka na da falala baka so ka yi ikirarin falalarsa, ba dan kuma ba dan kun yi zamani ɗaya. Sai ka girmama wani wanda bai kai darajarsa ko kimarsa ba, kawai ba dan kuma ba dan ya wuce ka da karni 4 ko 5, tunda ba tare kuke ba. Wai ido wa kake wa kare na wanda ke gani yau da kullum. Yace ba'dhum fi ba'd, wannan shaidar tsare kun juna wanda suka yi zamani ɗaya ba a karɓar shaidar su ga juna. A wani wurin Imam Zahabi ya ce dama kalamul aqrani yutwa wala yurwa, in sa'a yayi magana ga sa'ansa wannan ba a rawaitowa, linkewa ake, saboda ba a mayar da magana shi ta zama shaida akan maganar dan uwansa. In ba haka ba sai Yahya ibn Ma'in suwaye suka rinka buɗe Bukhari wuta ba ji ba gani. Imam Bukhari Amirul Mu'minin bil hadith. In ba haka ba Abdullah bin Abi Zaid ya rinka buɗe Imam Malik wuta ba ji ba gani. Yasa shi gaba shi bai yadda ma ka je wurin Malik ka koyi karatu.
Yace bal yutarahamu ala hadha wa ala hadha. Yace kai in ka karanta labarin su kace kai Allah dukan Shafi'i, kai Allah dukan Ashhab, ka nema kowa gafara, wa yustaghfar lahum, a roƙa musu gafara. Wa huwa babun wasi'un, wannan babi ne mai yalwa, babin saɓani a tsakanin tsarekun juna, kuma har kowane sa'a ya rinka wa sa'a kallon hadarin kaji. Yace awwaluhu mautu Umar, farkon inda wannan ƙofar ta buɗe tunda Umar ya mutu, ya ce har yau ko ba ta rufuwa. Shamsuddin Zahabi kenan. Tunda mun dan je yawo sai mu ci gaba ko. Wa qala al-Muzani sahibul Imam Shafi'i, Imam al-Muzani wanda yake shi kuma ɗalibin Shafi'i ne, yana cewa wa qad ikhtalafa ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sahabban annabi sun yi saɓani, fa khatta ba'dhum ba'dha, sashin su ya nuna sashi yayi kuskure, wa nazara ba'dhum fi aqawil ba'd, sashin su ya kalli maganganun sashi, wa ta'akkabaha, ya bibici maganganun, abin da yake na daidai ya faɗa, inda yake na kuskure kuma ya faɗa. Walau kana qawluhum kulluhu sawaban indahum lama fa'alu zalika, da a ce in an yi saɓani maganar kowa ta zama gaskiya, to da ɗaya bai cewa ɗaya yayi kuskure ba. Kun gane wannan fikihun? Abin da yake so ya ce mana, sahabbai sun yi saɓani, da suka yi saɓani kowa na itikadin shine daidai dan wansa akan kuskure. Inda saɓani na sa maganganun duk su zama daidai, ɗaya zai kuskurantar da ɗaya cikin su? Ashe dole dai akwai ɗaya ita ce gaskiya ko, kamar maganar malam ta gabata. Yace wa ghadiba Umar Ibn al-Khattab min ikhtilafi Ubay ibn Ka'ab wa ibn Mas'ud fi as-salati fi as-sawb al-wahid. Umar dan Khattab yayi fushi yayin da ya ga Abdullahi dan Mas'ud da Ubay ibn Ka'ab suna saɓani dangane da mutum yayi sallah da tufafi ɗaya. Kamar a ce baka da wando amma kana da riga zulumbu har kasa, ya halatta kai sallah da ita? Baka da riga amma kana da katon mayafi, sai ka rataye ka dora shi akan kafadar ka, ka rufe jikinka da shi, ya sauka har kasa da gwiwoyinka, ya halatta kai sallah ko bai halatta ba? Sa Abdullahi dan Mas'ud suka yi saɓani shi da Ubay bin Ka'ab. Iz qala Ubay, sai Ubay ya ce inna salata fi sawbil wahid hasanun jamil, sallah a cikin tufafi ɗaya wannan abu ne mai kyau, mutum idan ya sallah da tufafi ɗaya ta halatta. Wa qala ibn Mas'ud, ibn Mas'ud ko ya ce in kana zalika wasiyabu qalil, inna ma kana zalika wasiyabu qalila. An ba da fatawar ayi sallah da tufafi ɗaya lokacin mutane suna cikin talauci ne, ba tufafi da yawa, amma yanzu tun da kuɗi sun zo kowa na da set ɗin kaya, dole sai ya sa biyu. Haka dan Mas'ud ya ce. Fa kharaja Umar mughdaban, sai Umar ya fito yana fushi. Fa qala, ya ce ikhtalafa rajulani min ashabi rasulillahi mimman yunzaru ilayhi wa yu'khadhu anhu. Mutum biyu sun yi saɓani cikin sahabban annabi, cikin wanda kowa daga cikin su kusa ne, ana iya sauraren shi, ana iya kuma karɓan maganarsa. Wa qad sadaka Ubay, ya ce amma tare da haka Ubay ne yayi gaskiya, fatawar Ubay ita ce daidai. Walam ya'lu ibn Mas'ud, shi ma ibn Mas'ud iyakacin ƙoƙarin sai faɗa bai ragwance ba, amma dai wa yake kan gaskiya? Ubay ibn Ka'ab. Kaza abin da Umar ya faɗa. Walakin ni la asma'u ahadan yakhtalifu fihi ba'da maqami hadha illa fa'altu bihi kaza wa kaza. Yace daga yau ba zan ƙara jin waɗansu sun yi saɓani ba akan wannan mas'ala ta tufafi ɗaya a yi sallah da shi, ya halatta ko bai halatta ba. Duk wanda aka kawo mun suna saɓani sai na yi musu kaza, sai na yi musu kaza. Kenan magana ta zama mai kenan ɗaya, sai dai me ya halatta a yi sallar tufafi ɗaya, kar wanda ya sake cewa bai halatta ba. Abinda Umar ke so ya ce kenan. Yanzu inda saɓani rahama ne, saɓani yalwata al'umma ne, da ba sai a ƙyale ba, a ce in ka ga dama ka yi aiki da fatawar dan Mas'ud, in ka ga dama ka yi aiki da fatawar Ubay bin Ka'ab. Amma sai Umar ya yanke, ya ce sadaka Ubayyun wa ibn Mas'ud lam ya'lu. Wato ibn Mas'ud kuma shi ma bai yi ragwanci ba, ƙoƙarin sa yayi ijtihadi yi, amma dai waye yake kan gaskiya? Ubay bin Ka'ab. Kun gane ko? Wa qala al-imam al-Muzani aidan, Imam al-Muzani ya kuma cewa yuqalu liman jawwaza al-ikhtilafa, wanda duk ya ce ya halatta ayi saɓani, sai wa za'ama anna al-alimaini idza ijtahada fil hadisati, ya ce wai idan malamai biyu sun yi ijtihadi a cikin wani sabon abu da ya faru, fa qala ahaduhuma halal, ɗaya daga cikin su ya ce halal ne, wal akhar haram, ɗaya daga cikin su kuma ya ce haram ne, anna kulla wahidin minhuma fi ijtihadihi musibul haqq, ya ce wai kowanne ɗaya daga cikin su yayi daidai. Yanzu nan ko hankali ma zai karɓi wannan? Ɗaya ya ce halal, ɗaya kuma ya ce me? Kuma sai ka ce duk magana ɗaya ce. Zai yiwu a hankali ma, hankali ma zai karɓi wannan ba. Yace to duk wanda ya sake ce mana haka, sai a ce da shi, yuqalu lahu, za a ce da shi Abi aslin qulta hadha am bi qiyas? Maganar ka cewa dukkan su akan daidai suke, shin ka faɗe ta ne da asali na Qur'ani da hadisi, ko ka faɗe ta ne da qiyasi, ijtihadi kai wajen halatta maganganun su guda biyu, wajen cewa dukkan su akan daidai suke, da me zaka kafa mana hujja? Abi aslin qulta hadha am bi qiyas? Shin zaka kafa hujja ne da asali, shine Qur'ani da hadisi, ko zaka kafa hujja ne da qiyasi, ma'ana ijtihadi? An gane ko? Fa in qala bi aslin, idan ya ce ai ina da asali, ina da hujja, qila lahu kayfa yakunu aslan wal kitabu yanfi al ikhtilaf? Ai wannan asalin naka yaya zai zama asali, ya zai zama hujja ga Qur'ani ya ce kar ayi, wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum al bayinat wala tanaza'u fataftalu. Yanzu wani hadisi kake da shi wanda zai zo kishiyar wannan ayar kuma? Asalin da zaka dogara da shi kenan rusashe ne. Wa in qulta bi qiyas, in ko ya ce a'a da qiyasi ne, kila kaifa takunu al-usul tanfi al-khilaf? Yo shi qiyasi ai dole na buƙatar al-maqisu alaihi. To ta yaya zaka yi qiyasi ka gina shi a sama, kasa baya da saiwa ko reshen da zai dogara a kansa, bayan gaba ɗaya usul su ne Qur'ani da hadisi sun kore saɓani? Wa yajuzu laka an taqisa alaihi ma jawaz al-khilaf, yani ya halatta ka zo ka yi kiyasi akan Qur'ani alaiha akan usul din can jawaz al-khilaf, wato ka halatta mana saɓani bayan nasi ko ya haramta saɓani. Hadha ma la yuzawwizuhu aqilun. Imam al-Muzani ya ce wannan duk mai hankali ba zai iya halatta mana shi ba, fadlan an alimin, ballantana ma kuma a ce malami. Hankali ma kawai in mutum yana da shi baya da ilimi, bai kamata ba a samu maganganu guda biyu, wani ya ce kaza ya halatta, wani ya ce kaza bai halatta ba, kuma ya ce mana wai duk daidai ce duk wanda muka yi. Yace ko hankali ba zai halatta haka ba, ba zai kurbi wannan abin nan din ba, wannan damun ba, ballantana ko malanta.
Haka wancan hadisin na la yusalli yanna ahadukum illa fi bani Qurayza, sai saɓani guda biyu.
Eh. Eh.
Manzo Allah ya rinjaye da guda ɗaya ne a cikin
Ba wanda ya rinjayar.
suna cewa wai maganar ijtihadi sannan za su iya wajen.
A'a, ijtihadi shiga cikin ibada? A nan gurin ne suka yi la yusallanni ahadukum illa fi bani Quraiza. Abdullahi yana kawo cewa to ai gashi waɗansu sun yi sallah a hanya, waɗansu kuma ba su yi sallah ba sai da aka je na wani Quraiza. Waɗanda suka yi sallah a hanya da me suka kafa hujja? Da ijtihadi ko da nasi? Waɗancan sun wada suka kafa hujja da me suka kafa hujja? Cikin su ba wanda ya kiyasi. Ka fahimta ko? Cikin su ba wanda ya kiyasi. Shi nassin ne ya kasance yahtamilu hadha wa yahtamilu hadha, zai iya kunsar wacce ma'anar, zai iya kunsar wacce ma'anar. Wannan idan fiqhun ya tafi da yawa za a wuce inda muka saba ji, shine cewa da annabi ya ce ku zagura ku tafi, ba yaƙi za su ba? To tun da yaƙi za su, za a je a darkafi Yahudu, sai kar wanda ya sallah sai an je can. Su suka fahimci zuwa can a yi gwagwarmayan nan a wannan lokacin ya fi sallah muhimmanci, ya kamata su je can ɗin kafin su yi sallah a can. Ka fahimta ko? Saboda zabura su je su kai farmaki ga kafirai. Waɗansu suna kafa hujja da wannan bisa ga cewa ai wannan abin da suka tafi wani abu ne na ɗaukakar musulunci gaba ɗaya, sallah kuma maslahar ka ce ta ka kai kaɗai. Kuma duk da haka dai ba da ijtihadin suka tafi ba, dai da umarnin annabi suka tafi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shagala ga barin yin sallah ranar gazotul khandaq har sai yaushe, har sai da rana ta faɗi bai la'asar ba. Umar dan Khattab ya zana la'antan kafirai na cewa sun hana mu sallah, mu ma mun mantawa da sallah har gashi lokacin abu sun shagaltar da mu ba mu yi sallah ba har me, har rana ta faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ni ma ban yi ba. Suka yi sallar la'asar sannan suka yi magariba. Ala kulli halin dai ba zurfawa za mu yi ba. Wancan maganganu guda wancan hadisi kowanne daga cikin sa ya kafa hujja ne da hadisi, ba wanda ya kiyasi ko ijtihadi. Ka fahimta da kyau? To da kyau. Fa in qala qa'ilun yukhalifu ma zakartahu an al-imam Malik anna al-haqq wahidun la yata'addad ma jaa fi kitab al-mudkhal al-fiqhi ko al-madkhal al-fiqhi lil ustad az-Zarqa. Wato yake cewa mai yiwa wani mai magana ya ce da mu Ka san can baya Albani ya kawo maganar Imam Malik ko cewa idan an yi saɓani guda biyu, ɗaya ne ke kan gaskiya, ɗaya ko menene kuskure ne. Yace to wannan maganar da ka kawo ta Malik, ga wata magana da muka samu a cikin littafin Al-Mudkhal al-Fiqhi na Ustaz Az-Zarqa, ta saba ma abin da kai ka ruwaito cikin maganar Malik ta baya. Ga abin da shi ya ce, ya ce wa laqad hamma Abu Ja'far al-Mansur ثم الرشيد بعده أن يختاروا مذهب الإمام مالك وكتابه الموطأ قانونا قضائيا للدولة العباسية. Lokacin sarautar Abu Ja'far al-Mansur da kuma Rashid da ya biyo bayansa, kowane ɗaya daga cikinsu ya yi yunƙurin ya zaɓi an yaktara mazhabar Imam Malik, sun so su zaɓi mazhabar Imam Malik da littafin sa na Muwatta a matsayin kanunin qada'iyyan, a mai da shi kamar shine constitution da za a rinka aiki da shi lidawlat al-abbasiyya, a daular Banu al-Abbas. Harun Rashid ya ce wa Malik, kawo littafin kawai mai da shi shine constitution kawai, a bar dukkan wani littafin hadisi sai naka Muwatta. Wato Rashid ya faɗa haka, Abu Ja'far al-Mansur ma ya faɗa haka. Fa nahahu ma Malikun an zalik, sai Malik ya hana su. Wa qala, ya ce inna ashab rasulillahi ikhtalafu fil furu wa tafarraqu fil buldan wa kullun musib. Yace da shi sahaban annabi sun yi saɓani cikin abin da ya shafi shari'a, cikin abin da ya shafi furu'a banda aqida, wa tafarraqu fil buldan, kuma sun rabu garuruka daban-daban, wa kullum musibun, kowannen su kuma daidai yayi. Kaga wannan magana ta Malik in har ta inganta ta saba ma abin da muka tabbatar mai a baya, tunda a baya ya ce in an samu maganganu guda biyu, ɗaya ne yayi daidai, ɗaya kuma yayi me kuskure. A nan sai ya ce me wa kullun musibun, kowanne daidai yake. Albani ya ce mai yiwa wani zai ce mana maganar ka ta baya ga wata mun kawo maka yanzu ta warware ta, yaya za ka yi? Yanzu Albani ne kawo masa ita kafin ya mayar masa da martani kuma akan ta. Sai Albani ce wa aqulu, ni in ka faɗa mu wannan ga abin da zan ce da kai. Inna hadhihi al-qissata ma'rufatun mashhuratun an al-imam Malik rahimahullah. Wannan kissa shahararriya ce, sananniya ce, ta zo daga wajen Imam Malik ibn Anas, lakin qawluhu fi akhiriha wa kullun musibun mimma la a'lamu lahu aslan fi shay'in min ar-riwayat wal masadir allati waqaftu alaiha. Yace amma jumlar ƙarshe wadda ta ce wa kullum musibun, ya ce wannan fa ban san asalinta ba cikin duk abin da na bincike shi na ruwayoyi da littattafai da na leko game da wannan kissa. Allahumma illa riwayatun wahida akhrajaha Abu Nu'aym fil Hilya, sai riwaya ɗaya wadda Abu Nu'aym ya kawo ta cikin Hilyatul Awliya, juz'i na 6 shafi na 332, bi isnadin fihi al-Miqdam bin Dawud, wadda a cikin sanadin wannan kissar a riwayan Abu Nu'aym a sanadinta akwai Miqdam ibn Dawud, wa huwa mimman awradahum az-Zahabi fi ad-du'afa, yana daga cikin jerin gwanan mazajen da Zahabi ya kawo su a cikin littafin sa ad-du'afa, ko a cikin jerin gwanan ad-du'afa. Wa ma'a zalika, tare da haka ma dai, fa inna lafzaha, lafazin da ke can din ba yadda ku kuke faɗa ba ne yanzu. Ku yanzu kun ce Malik ya ce kullum musibin, amma lafazin da ke can tare da ma shi kanshi sanadin mai rauni ne, sai aka yi wa kullun inda nafsihi musibun, kowanne a karan kansa yana ganin shi akan daidai. A can din ga yadda ruwaya take kenan. Fa qawluhu inda nafsihi, maganarsa cewa inda nafsihi yadullu ala anna riwayat al-mudkhal madkhulatun. Wannan na ruwayan da shi al-imam wato al-ustaz Zarqa ya kawo a cikin littafin sa al-mudkhal al-fiqhi, wannan kissa tashi madkhulatun da ya ce wai malai ya ce wa kullum musibun, bai ma ciro daidai ba, yadda yake daidai wa kullun inda nafsihi musib, to tare da haka kuma sanadin ta da'ifi ne. Kun fahimta da kyau? Wa kaifa la takunu kadhalika wa hiya mukhalafatun lima rawahu thiqatu an al-imam Malik. To wannan ko dama ai haka kissa da ya kamata ta zama da'ifiya, domin ko ba komai ta sabawa abin da amintattu suka ruwaito daga Imam Malik, anna al-haqqa wahidun la yata'addad, cewa dai gaskiya ɗaya take ba ta kididdiguwa, kama sabaka bayanuhu, kamar yadda bayanin sai gabata. Wa ala haza, Mala ya ce akan wannan bayani ne kullul a'immati min as-sahabati wat tabi'in wal a'immatul arba'ati al-mujtahidin wa ghairihim. Akan wannan mas'ala da muka gina maka ne dukkan shugabanni suke cikin sahabbai da tabi'ai da shugabannin mazhabobi guda huɗu mujtahidan nan da waɗansun su, dukkan su sun yi ijma'i kan cewa me gaskiya ɗaya ce. Duk inda ka samu magana biyu mabambanta juna, magana uku ko huɗu ko biyar ko sama da haka ko ƙasa da haka sun ci karo da juna, ɗaya ce gaskiya, sauran hudun menene? Kuskure ne. Wannan ya ce wannan shine ijma'in sahabbai, shine ijma'in tabi'ai, shine ijma'in tabi'u tabi'in sai Imam Malik, shine ijma'in duk ma'abuta gaskiya da suka zo bayan su. Kun fahimta da kyau? Yace qala ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr ya faɗa ya ce walau kana sawabu fi wajhaini mutadafi'aini ma kaffa as-salafu ba'dhum ba'dha. Da a ce in an yi maganganu guda biyu mabambanta juna dukkaninsu daidai ne, akwai gaskiya a nan, nan ma akwai gaskiya, da magabata sashin su bai jingina kuskure zuwa ga sashi ba, da ba wanda zai cewa kai kuskure kake yi, inda suna itikadin me daidai ne a kowane ɓangare. Kun fahimta ko? Ijtihadihim, a cikin ijtihadin su, wa qada'ihim, da hukunce hukuncen da suka zartas, wa fatawahum, da fatawoyin da suka yi. Wan nazaru ya ba an yakuna shay'u wa didduhu sawaban. Ibn Abdul Barr ya ce ku koda bincike na fiqhu ma yana kin a samu abu da kishiyarsa kuma a ce dukan sun zama daidai, ga abu ga kishiyarsa kuma dukan sun zama daidai. Walaqad ahsana man qala, ya ce hakika wanda ya wannan magana ya kyauta da ya ce mai isbatu diddaini ma'an fi hali asbahu ma ya'ti min al muhali. Tabbatar da kishiyoyi guda biyu lokaci guda, to wannan shine mafi munin abin da ake kawowa min al muhali, na abin da ba shi yiwa. Nan take ka ce wannan ruwan mai zafi ne kuma mai sanyi ne, zai yiwu? Nan take ka ce wane yana ɗaki kuma yana waje, ba zai yiwu ba. Dole ko dai yana ɗaki ko yana waje, ko yana ɗaki da daddare yana waje da yaushe da rana. Amma ka ce lokaci guda yana ɗaki yana waje, lokaci guda wannan ruwan tafasasshe ne ko mai kankara ne, ba zai yiwu ba. To kamar haka ne lokaci guda magana ɗaya ta zama ƙarya ta zama gaskiya lokaci guda, ba zai yiwu ba. Ko magana biyu, wannan gaskiya wannan ƙarya, kuma ka ce da ɗaya ne, ba zai yiwu ba. Lokaci guda ka ce da siga da mur duk ɗaya ne, maɗaci da sukari duk ɗaya ne, da zuma da maɗaci ka ce ɗanɗanon su ɗaya lokaci guda, zuma ita ce maɗaci, maɗaci shine zuma. Habba, ai ba zai taɓa yiwa, ai ba zai taɓa yiwa ba. Fa in qila idza sabata anna hadhihi ar-riwayata batilatun an al-imami, فلماذا أبى الإمام على المنصور أن يجمع الناس على كتابه الموطأ ولم يجبه إلى ذلك؟ Yace to abokin magana bayan ya ji wannan bayani sai ya sallama, tunda dai ya tabbata wannan riwaya da aka kawo ta ƙarshe rusasshiya ce, wai Malik ya ce kullum musibin, wannan bai tabbata ba daga gare shi. To sai kuma ya kawo tambaya ta biyu, sai ce falimaza abal Imamu alal Mansur an yajma an-nasa ala kitabihi al-muwatta, dan me Malik ya kiyarda Abu Ja'far al-Mansur ya haɗa kan mutane wajen bin littafin Muwatta kadai, dan me Malik ya yarda da wannan? An gane ku? Walai yujibuhu ila zalika, ba tare da ya bashi waccan ansa ba. Fa aqulu, Albani sai ce sai in ce ahsanu ma waqaftu alaihi min ar-riwayati, mafi kyawun abin da na samu na wannan riwaya ma zakarahu al-Hafiz Ibn Kathir, shine abin da Ibn Kathir ya ambata fi sharhi ikhtisari ulum al-hadith, a cikin sharhin da yayi na ikhtisar ulum al-hadith. Wa huwa, ga koyar da abin yake, ya ce annal Imam Malik qala, abin da Imam Malik ya faɗa shine inna an-nasa qad jama'u wa tala'u ala ashiya'a lam nattali alaiha. Hujjar da ya bayar kenan, ya ce kar ka mayar da littafi na Muwatta ya zanto shine constitution a daular Bani Abbas, saboda me? Innan nasa, ya ce domin mutane, yana nufin ragowar malamai da ba ni ba, qad jama'u, sun tattara hadisai, wa tala'u ala ashiya, sun leko waɗansu ababai da dama na hujjoji da hadisan annabi, lam nattali alaiha, wanda ne wangan su ba.
Idan ka ce dole sai da na za a yi aiki a ƙone sauran, yanzu zaka kubutarwa da mutane sunnar annabi mai tarin yawa wanda ni ban santa ba. Wanda wannan shine hakikanin abin da Imam Malik ya faɗa, Ibn Anas. Kun gane ko? Sai Albani ce wa zalika min tamami ilmihi wa insafihi. Wannan shi ke nuna cikar ilimin Imam Malik, domin ko ilimi shine jin tsoron Allah. Wa insafihi, da adalcinsa, kama qala Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa. Malaka fa sabata anna al-khilafa sharrun kulluhu. Bayan wannan dogon bayani sai ya bayyana a sarri cewa dai ashe saɓani sharri ne gaba ɗayansa, walaysa rahmatan, babu inda saɓani ke zama rahama. Walakin minhu ma yu'akhadhu alaihi al-insan, sai dai kawai abin da za a ce a cikin saɓani akwai wanda ake kama mutum da shi idan yayi shi, a yi masa uquba ko a tuhumce shi da shi, ka khilafil muta'assibati lil mazahib, kamar saɓani na yan takifan mazhaba. Wa minhu ma la yu'akhadhu alaihi, akwai saɓani irin wanda ba a kama mutum da laifi kuma ba a zargin sa, ka khilafi sahabati, kamar irin sabanin da ya faru tsakanin sahabbai wa man taba'ahum min al-a'imma, da waɗanda suka bi su cikin limamai. Hasharana Allah fi zumratihim, Allah ya tashe mu a cikin tawagar su, wa waffaqana littiba'ihim, ya kuma datar da mu wajen yi musu biyayya, bin abin da suke kai. Albani ce fa zahara anna ikhtilaf as-sahabati huwa ghayru ikhtilaf al-muqallida. Yanzu ya bayyana a sarari irin sabanin sahabbai ba shine irin sabanin mai ba al-muqallida ba, irin namu wanda muke a yau ba. Wa khulasatuhu, takaitacciyar magana dai, anna sahabata ikhtalafu ittiraran, sahabbai sun yi saɓani saboda saɓani ya zame musu dole. Walakinnahum kanu yunkiruna al-ikhtilaf, tare da haka kuma suna kin saɓani, wa yafirruna minhu, suna guje masa, ma wajadu ila zalika sabila, matuƙar sun samu hanyar da za su guje masa din. Wa amma al-muqallidatu, amma waɗanda suke mabiya mazhabobi ko a yau, fama imkanihim al-khalas minhu, tare da yiwuwar ma su kauce wa sabanin ya zanto sun haɗa kai din, walau fi kismin kabirin minhu, ko da a wani ɓangare ne mafi girma ba a dukan bangarori ba, fala yattafiquna, to duk da haka sai ka samu ba za su taɓa haɗuwa ba, wala yas'auna ilaihi, ba ma sa yin wani yunkuri wajen gudanar kawar da saɓani, bal yuqirrunahu, su tabbatar da sabanin ma suke yi. Fashattana idan bainal ikhtilafaini, wannan sai nuna mana bambanci da nisa ƙwarai da gaske tsakanin sabanin da da na yanzu. Zalika huwa al-farqu min jihati sabab, wannan shine bambanci dangane da sababin da yake haifar da saɓani. Sababin da ya haifar da saɓani daban da namu. Sababin da ya haifar da saɓani a tsakanin sahabbai, boyuwar gaskiya, ko wani ya san wani abu na hadisi dan uwansa bai sani ba, ko wani na da kaza, wani na da kaza, sai su yi saɓani. Da zaran sun gano ga wanda yake kan daidai, sai wannan sabanin ya zama tarihi, sai a dinke, sai a tafi kan daidai din. Mu ko sababin mu ba haka ba ne ba. Tun farko da mutum zai gina fatawarsa ko akan son zuciyarsa, wancan ma gina kan son zuciyarsa, kuma ba wanda ya tsaya yana jiran ya karɓi gaskiya idan ta bayyana a harshen dan uwansa. Kun gane ko? Wa amma al-farqu min jihati al-athar, amma idan kana so kaga kuma bambanci da ke tsakanin mu da su min jihati al-athar, ta fuskar abin da sabanin ya haifar, bayan kaga bambanci ta fuskar sababin da ya haifar da sabanin, fa huwa awdah, to wannan zai fi fitowa fili. Wa zalika anna sahabata radiyallahu anhum ma ikhtilafihim al-ma'ruf fil furu', domin su sahabbai tare da sabanin su dangane a irin wanda aka sani a ɓangaren furu'a, wato ilimin fiqh kenan ko hukunce hukunce, kanu muhafizina ashaddal muhafazati ala mazhar al-wahda, tare da haka za ka ga suna iyakacin kiyayewa, tsananin kiyayewa bisa ga su samar da haɗin kai tsakaninsu. Ba'idina kullal bu'di amma yufarriqul kalima, sukan nesanci duk abin da suka san zai raba kalmar su, wa yasda usufuf, ya datsa sahun su. Faqad kana fihim masalan man yara mashru'iyyat al-jahr bil basmala, a cikin sahabbai akwai wanda yake ganin halal ne, shari'a ne a bayyana basmala idan an zo sallah. Wa minhum man yara adama mashru'iyyatihi, daga cikin su akwai wanda yake ganin sam ba za a bayyana ba, a sirrance za a yi ta kamar yadda annabi ke yi. Wa kana fihim man yara istihbaba raf'il yadaini, daga cikin su akwai wanda yake ganin mustahabbi ne idan an zo sallah a daga hannu Allahu akbar. Wa minhum man la yarahu, akwai wanda yake ganin ba za a daga hannu ɗin nan ba. Wa fihim man yara naqd al-wudu'i bi mass al-mar'a, cikin sahabbai akwai wanda yake ganin in an shafa mace alwala ta warware. Wa minhum man la yarahu, daga cikin su kuma akwai wanda yake ganin sam shafar mace baya warware alwala.
Wa ma'a zalik, amma tare da dukkan wannan abin da ya faru tsakanin su, faqad kanu yusalluna jami'an wara'a imamin wahid, dukkaninsu suna yin sallah a bayan limami ɗaya. Wala yastankifu ahadun minhum an salati wara'a al-imami, ba wanda yake kyamar yayi sallah a bayan wani liman da khilafin mazhabi, kawai dan suna da sabanin fatawa a tsakaninsu da limamin, sam ba sa haka. Wa amma al-muqallidun, amma yan yau kuwa mabiya mazhaba, fa ikhtilafuhum ala an-naqidi, su sabanin su sam ya saba mana sahabbai min zalika tamaman. Faqad kana min asari, yana daga cikin abin da saɓani haifar yau a tsakanin al'umma, an tafarraqa al-muslimuna fi a'zam rukunin ba'da shahadatain, yadda musulmai suka rabu akan mafi girman rukuni bayan kalmar shahada, alawa huwa salatu, shine sallah. Fahum ya'bawna an yusallu jami'an wara imamin wahid. A yau mabiya mazhaba suna kin su yi sallah a bayan liman ɗaya, bi hujjati anna salatal imami batilatun aw makruhatun ala al-aqall bin nisbati ila al-mukhalif lahu fi mazhabi. Wanda idan kai sallah a bayan wanda ya saba wa mazhabar ka, to sallar ka ko dai ta rushe ko kuma ka aikata makaruhi. Idan shi dan malikiya ne kai dan shafi'iyya, ko shi dan shafi'iyya kai dan malikiya, waɗansu su sai baka da sallah, waɗansu su kuma sai a'a sallar ta yi amma ka aikata makaruhi. Ko kad sami'na zalika, Albani ya ce mun ji wannan da kunnan mu, wa ra'aynahu kama ra'ahu gairuna, kuma mun gan shi da idan mu ma kamar yadda wani mu ma ya gani. Ka duba littafin ma la yajuzu fihi al-khilaf. An gane ko? Kaifa la wa qad nassat kutubu ba'd al-mazahib al-mashhura al-yawma ala al-karahati aw al-butlan. Yaya za ka yi mamakin haka? Gashi wani sashi na littattafan mazhabobin da yau suka shahara a duniyan nan, waɗansu daga cikin littattafansu sun nassanta karhancin sallah ko ma lalacewar sallah idan ka yi ta a bayan wanda ba dan mazhabar ka ba. Wa kana min natijati zalika, sai ya zanto a sakamakon haka din, sakamakon da aka samu shine an taji da arba'ata mahariba fil masjid al jami. Idan ka zo mazhaba sai ka ga mihrabi har guda huɗu, wato irin dan lungun da liman ke shiga. Idan ka zo masallaci sai ka ga dan lungun da liman ke shiga har guda huɗu. Can ayi ɗaya, wato daga arewa kenan, a dan an karo gaba a ƙara yin ɗaya, idan an zo tsakiya ayi ɗaya, idan an je can ayi ɗaya. Wancan na farkon da yan Hanafiya ne za su zo su yi sallar kila wajen ƙarfe 12 da kwata. Idan sun yi sun gama, yan malikiya kuma su kuma su zo su yi nasu, su kuma sai limamin su koma inda limamin wancan ya zauna shi ba zai zauna a wajen ba. Wannan fa ana yin wannan a wajen su Pakistan, su India, su Afghanistan, an gane ku, su Indonesia, duk ana irin waɗannan, su Syria, ka har a Egypt ana yin irin waɗannan takifan a waɗansu wuraren. Masallaci guda ba ma a fara sallan tare. In kai dan malikiya ma ka zo masallaci dama ka tabbatar limamin ku sai an jima zai zo, waɗannan suna sallar su, kai kana gefe kana zikirin ka ko kana karatun Qur'ani, lokacin sallar ku ko bai ba. Ai nan gurin ba mu ga komai ba a cikin takifan mazhaba, ba abin da muka gani. Yusalli fiha a'immatun arba'atun, limamai huɗu za su yi wa mutane sallah muta'aqibina, wancan bayan wancan. Wa tajidu unasan yantazuruna imamahum, zaka ga waɗansu mutanen suna zaune suna jiran limamin su, bainama al-imamu al-akhar qa'imun yusalli, ga wani limamin yana sallah amma su suna zaune wai sai limamin ya zo in an jima. Bal laqad wasala al-khilaf ila ma huwa ashaddu min zalika, sabanin ma har ya fa haka tsanani inda ba'd al-muqallidina, a waɗansu mabiya mazhabobin. Misaluhu, daga cikin misalin wanda ya fi wannan din tsanani, man'u tazawuj bainal hanafi wa shafi'iyya. Har ma akwai wanda suka ce bai halatta ba kai dan Hanafiya ka auri mace mai bin mazhaban shafi'iyya. Thumma sadarat fatwa min ba'd al-mashhurin inda al-hanafiyya, har ma wata fatawa ta zo daga wajen manyan malaman mazhaba na Hanafiya, wa huwa al-mulaqab bi mufti saqalaini. Daga jin taken ba ka san akwai takifi a ciki, wai mufti saqalaini. Kun san as-saqalaini shine al-insu wal jinn ko? Mai fatawar aljanu da mutane gaba ɗaya, duk cikin ɗan adam da aljanu ba mai fatawa irin sa, mufti saqalaini. To shi da ya zo sai ya ce a'a, wannan zafi kuka yi da kuka ce bai halatta ba dan Hanafiya ya aure yar shafi'iyya, ya halatta, sai dai ya ɗauke ta kamar matsayin ahlul kitab. Ko ka ji wani gyara. Fa ajaza tazawuj al-hanafi bi shafi'iyya, ya ce ya halatta yanzu dan Hanafiya ya auri yar shafi'iyya. Wa allala zalika bi qawlihi, ya kawo dalilin faɗin sa, ya ce tanzilan laha manzilata ahlul kitab, ya ce a mayar da ita kamar ahlul kitab, ya halatta ya aure ta.
Albani ya ce wa mafahu zalika, ya ce kaga abin da za mu fahimta ƙarƙashin wannan magana tashi, wa mafahimul kutub mu'tabaratun indahum, su dama kuwa duk abin da aka fahimta a littafin mutum abin kirgawa ne a matsayin hujja. Abin da za mu fahimta a littafin sa annahu la yajuzu al-aks, kenan bai halatta ba a samu kishiyar haka. Yanzu ya halatta dan Hanafiya ya auri mace yar Shafi'iyya, amma bai halatta ba kenan dan Shafi'iyya namiji ya auri mace yar Hanafiya, tunda ya ce shi dan Hanafiya da zai auri yar Shafi'iyya saboda me? Tanzilan laha manzilata ahlul kitab, saboda an bata matsayin ahlul kitab ne. To ka ko ahlul kitab ai kai musulmi ne ya halatta ka auri mace ahlul kitab, amma namiji ahlul kitab ya halatta ya auri musulma? To kaga shine abin da suka ba da fatawa da shi. Al-awwal bi mantuqihim wa Thani bi mafhum mantuqihim. Kaga yadda takifan mazhaba yayi kai mutane duk me ya yanzu wannan zai saka ba mutane certificate su je su yi saɓani ga yadda har sabanin ya kai su. A cikin sahabbai an samu wanda suka yi wannan sabanin, irin wannan abin ya saɓani ya haifar musu da irin wannan. To ya za mu kafa hujjar sabanin su da namu kenan? Yace kenan annahu la yajuzu al-aksu, bai halatta ba kishiyar haka, wa huwa tazawwuju Shafi'i bil Hanafiyya, wato baya halatta kenan dan Shafi'iyya ya auri mace Hanafiyya, kama la yajuzu tazawwuju al-kitabi bil muslima, kama yadda dama mun sani bai halatta ba ahlul kitab namiji ya ce za auri mace musulma. Haza ne misalani min amsalatin kasiratin. Albani ya ce wannan misalai ne biyu kacal daga cikin misalai masu tarin yawa, tuwaddihu lil aqili, wadda za su bayyana wa mutum mai hankali al asar sayyi'a, mummunan sakamako allazi kana natijat ikhtilafil mutaakhirina, mummunan sakamakon da aka samu a sakamakon sabanin wato malaman ƙarshe, wa israruhum alaihi, da kuma dogewar da suke kan sabanin, bi khilaf ikhtilaf salafi, wanda kuma su salaf ba haka sabanin sa yake ba. Falam yakul lahu ayyu asarin sayyi'in fil umma, sabanin sahabbai bai da kowane irin tasiri mummuna game da al'umma. ولذلك فهم في منجات من أن تشملهم آيات النهي عن التفرق في الدين. Dan haka duk ayoyin da suka zo wanda suke hana saɓani a cikin addini ɗin nan, wato sabanin sahabbai yayi nisa a ce wannan ayoyin sun shafe, bi khilaf al-mutaakhirina, ba kamar kuma sabanin mutanen ƙarshe ba wanda su ne ayoyin za ta shafa. Hadana Allahu jami'an ila siratihi mustaqim. Da haka yake Allah ya shirye da mu gaba ɗaya zuwa ga tafarki madaidaici. Ina ganin sai mu tsaya a nan gurin saboda lokaci ya ɗan ja. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada kai, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Ko darasin yau ba ta shafi darasin karatun tauhidi da muka yi, don haka sai dai mu barta sai ranar karatun tauhidi insha Allah. Saboda waɗanda suka ji wancan ƙasar ɗin su ji ansar a ƙasar ɗin da zai biyo baya insha Allah. Wannan yake cewa kamfin da ake na NYSC ya cancanci a yi masa salatar kasari. A yi tafiya kai, in dai ka yi tafiya daga nan zuwa wani gari don saboda halartar sansani na ɗalibai masu hidimar ƙasa, za ka yi sallan kasaru. Kuma zamanka da kai can gurin na mako 2 ko 3 ko 4 a matsayin matafiyi kake, da haka za ka yi ta yin ƙasar har zuwa lokacin da za ka dawo gida. Sai fa in ka bi mazaunin gida sallah to sai ka cika sallah. Mai ƙasar duk lokacin da ya zo masallaci za a yi sallar jam'i da mutanen gida, to kuskure ne mutum ya koma gefe guda ya sallar sa shi kadai, sai dai ya bi masu ƙasar ya cika. Wannan shine ya dace da sunna. Inda ya bi masu ƙasar sun ce da shi zo kai mana limanci, to sai ya yi raka'a biyun sai ya sallama so sai su cika. Amma haka kawai dan mutum na ƙasar sai zo masallaci sai ya koma gefe guda ana sallah, in ma kace da hayya sallah sai wai shi ƙasar yake, sai an gama zai. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan ya ce ya ji wani kaset na wani malami ya ce wai idan mutum ya yi sallah da maziyi a tufafinsa babu komai sallarsa ta yi, sai fa in yayi da gangan ne to bai kyauta ba. To shin kenan wannan na nufin mani ba najisa, mazi ba najisa ba ne? Mazi najasa ne da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To amma wannan wata mas'ala ce da waɗansu malamai suka yi saɓani a kai, shine shin tsarkin tufafinka sharaɗi ne cikin sharaɗin sallah ko ba sharaɗin sallah ba ne?
Idan mun ɗauka cewa sharadi ne daga cikin sharaɗin sallah, ma'ana sallah ba ta inganta sai da shi, dole sai kana tsarki za ka yi sallah kenan, sai tufafin kana tsarki kai. Idan kuma muka ce a wajib ne min alwajibat, to shikenan mutum ya iya yin sallah ba tare da wannan tsarkin ba, kuma ya zanto sallar ta yi, sai dai yayi laifi na rashin wancan. A taƙaice dai malamai suka yi saɓani a ciki. Kila babu mamaki malamin da ya yi wannan fatawa ya karanta ne cikin littafin As-Sail al-Jarrar na Imam Shawkani, inda shi yake ganin cewa tufafin jikinka dan yana da najasa kai sallar ka ba komai a kanka. Amma dai mafi kyawu shine mutum ya kasance ya yi sallah a cikin mafi kamalar cikarsa, shine ya kasance yana cikin tsarki, tsarkin tufafi da tsarkin jikin. Tsarkin jiki dama wannan dole ne, yayin da baka da alwala baya halatta kai sallah. An gane ko? Sai fa in zaka yi taimama a madadin ta. Wannan yake cewa shi iliminsa bai wuce ahalari da Ishmawi ba, to su ma dole ne kuma sai ya nemi hujja kenan wajen abin da ya gani a ciki kafin ya aiki da shi. Wato wajen cewa sai mutum ya kafa hujja kafin ya aiki da abu, ba kowane ɗaya ne cikin ɗaiɗaikun al'umma ake ɗora masa wannan nauyin ba, saboda matakan mutane na ilimi da fahimta ba ɗaya suke ba. Akwai mutumin da yake yana matakin farko na ilimi ta yadda ba zai iya riƙe hujjoji na Qur'ani ko na hadisi ba kan kowace mas'ala ta addini da zai aiki da ita. Wannan abin da ake buƙata da shi, ya samu malamin da yake kyautata zaton yana da ilimin addini game da abin da zai tambaye shi din. Na biyu kuma yana da tsoron Allah gwargwadon hali ta yadda ba zai faɗa masa son zuciya ba. To sai ya masa fatawa, sai ya faɗa masa abin da zai bauta ma Allah akai. Amma cewa sai ya haddace ayar ko ya haddace hadisin, wannan ba za a kallafa masa wannan ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To da haka kaga irin wannan mai neman matakin ilimi na farko shine zai riƙa karanta ahalari, Ishmawi da sauransu. Galibi wannan yanzu ba zai iya riƙe dalili ba, amma daga lokacin da ya dan haɓaka ta fuskar ilimi zai kai matsayin da zai iya riƙe dalili. Sai dai kawai shawarar da za a baiwa yan uwa shine sanya littattafai na ahalari da Ishmawi duk yana da kyau ƙwarai da gaske. Idan ka kai har Ishmawi har ka shiga risala, to yana da kyau kuma sai ka sanya littafin hadisi gefe guda ana koya maka, kamar littafin Bulugul Maram ana koya maka, dan hadisi ne da suka shafi hukunce hukuncen shari'a. Dan kowane abu da ka karanta a can gurin ka rinka ganin da wani dalili aka dogara a cikin nan gurin. To sai wannan ya wayar maka da kai kuma ya sa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ka sami ilimi mai tarin yawa, sama da a ce ka tsaya kan wancan littattafan ahalari, Ishmawi, Iziya, risala, askari, kuma har sai ka je muktasar akan wannan, sai ka daɗe kanka bai waye sosai ba ta fuskar ilimi da sauransu. Allah shi mana gaban ka. Mai tambaya na gaba wai yana son a yi masa tafsirin inna a'tainaka al-kautsar. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Abinda suran take cewa inna a'tainaka al-kautsar, hakika mun baka al-kautsar, wanda al-kautsar ɗin nan wani kogi ne ko tafki ne a cikin aljanna wanda aka baiwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda duk wanda ya sha ruwansa ba zai ƙara jin kishirwa ba har abada, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cikin hadisi. Malamai sun yi saɓani, shin wannan alkautsar ya keɓanci al'ummar annabi ne kadai ko kuma ya shafi sauran dukkan musulmai da suka zo a zamanin annabawa daban-daban? Wannan matsala ce ta saɓani. Da yawa daga cikin malamai suna ganin wannan kyauta ce ta annabi Muhammad shi kadai, shi da al'ummarsa. Ko da cikin al'umma mabiya annabawan da suka gabata ba kowa ne zai sha alkautsar ba, sai al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan saboda suna kafa hujjar cewa inna a'tainaka, sai Allah ce fa salli li rabbika, kayi sallah domin Ubangijinka. Ma'ana sallar da duk zaka yi, kayi domin neman kusanci zuwa ga Allah, don Allah ya baka lada. Wanhar, sannan kuma ka yanka dabba. Asalin annaharu shine azzabhu, ko da yake a wani lokacin a lugance annaharu zai furin jaye a raƙumi, soke raƙumi da ake da maki ko da abin soke shi. To amma dai lafazin annaharu idan ya zo a shari'ance yana ɗaukar ma'anan sokewa, yana ɗaukar ma'anan yankawa. Sai zanto sokewa ga abin da shi sukansa din ake yi, yankawa ga abin da kuma yankansa ake. Fa salli li rabbika, kai sallah domin Ubangijinka, wan har ha kuma yanka ma idan ka tashi kai domin Ubangijinka.
To wannan shine ke nuna cikar tauhidi, dan ka sabawa masu shirka wanda idan sun tashi yin yanka suke yi domin gumakansu, kai ka yi yanka domin neman kusanci zuwa ga Ubangijinka. Inna shani aka huwal abtar, inna shani aka, lalle wanda yake duk wanda yake munana maka, huwal abtar, shine marakin albarka, shine watsatsai wanda baya da albarka, wanda duk ke munnawa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da haka a taƙaice wannan shine tafsirin inna a tsayina kamar da kane ba.
Ibn Arabi kuma a samun Qur'ani na ga ya kawo ta magana ta riƙe hannu a cikin tafsirin inna haka ne.
Fasalli rabbika wanhar. Eh, sukan yi wannan fasara, amma fasara ce mai rauni, dan haka ban kawo ta ba. Fasaran cewa fasalli rabbika wanhar, abin da wannan wanhar ke nufi shine ɗora hannun dama akan na hagu akan ƙirji. Wato ka sanya hannunka kusa da wuyanka. To amma su ai suna son su fassara annaru shine wuya, ba za a ce wanhar ɗora hannunka akan wuyanka ba. Da haka sai ya buƙaci tawili, ɗora hannunka kusa da wuya shine kan me, kan ƙirji. Haka suke fassara, amma tafsiri ne mai rauni, dan haka ban kawo shi ba. An gane ko? To wannan su ne tambayoyin da na iya ansawa. Wa akwai sauran minti 3. Waɗanda na iya ansawa kenan, kai rubutun su ya zo min da sauƙi, sauran kuma rubutun su baya da sauƙi sosai. Na'am.
Wannan su wannan mutane wanda har yanzu kan wannan matsayi na su wancan malamai malam da kai bayanin cewa har yanzu aka samu masallaci akwai biya da mutane wanda da ba su je musu ba ko kuma ya mukallalanci ne malam ya
Na me? Mukallidanci ne kawai na mazhaba, ba wai karatu bai je musu ba, galibin su ma malamai ne. Amma mukallidanci ne na mazhaba ba zai sa su iya barin mazhabar su ba su bi hadisin annabi. In ba haka ba ka duba littafin Bazlul Majhud fi hallin mushkil Abi Dawud, wanda wani malami ya a ƙasar inda sharhin Abu Dawud ne. Abin da yake cewa ka'idan da muka bi wajen sharhin Abu Dawud, duk lokacin da muka kawo tarjama da yayi, ya ce to wannan tarjamar faɗin hukuncin da yayi kafin ya kawo hadisi, ya ce to shikenan sai mu kawo ra'ayin malaman mazhabar mu ta Hanafiya cewa ga fatawarsu game da wannan mas'ala. Hadisin ko da mai Abu Dawud ya kawo, in hadisin ya dace da abin da malaman mu suka tafi, to shikenan sai a zauna lafiya. In ko hadisin ya saba wa abin da malaman mu suka tafi, to dole sai mun yi masa tawili. Kallar haka ya faɗa, ko kunya babu. Har haka su yan Hanafiya suka faɗa, suka ce dukkan hadisi da ya zo ya saba wa abin da malaman mazhabar Hanafiya suka ba da fatawa, fa huwa imma mu'awwalun aw mansukh. Suka ce ko dai hadisin mansukhi ne ko kuma zai karɓi tawili don ya dace da mazhabar. Wato kaga ma shi hadisi shi ake so a biyo ya dace da mazhabar, ba mazhaba ce za a lallashe ta ta dace da hadisi ba. Ba ruwansu, haka yi tun a cikin mukaddimar littafin su kafin a je ko ina. Ruwansu. To manyan malamai duk sun fada cikin wannan, shi yasa zaka san shari'a a hannun Allah take. Wani lokacin za ka ga mutum da iliminsa da komai, amma kuma ya karkace mata farki madaidaici. Ga ilimin ga komai. Zahiduddin al-Kausari a ƙasar Indiya kakaf, gabas ta tsakiya kakaf a zamanin sa ba samu malamin hadisi irinsa ba. Amma sufi ne kuma ba ash'ari, an ta mutu kuma har ya mutu akan haka. Abu guda uku ya tara, ga ash'ariyanci, ga kuma sufanci na ƙarshe, sannan kuma ga abin nan hanafanci, dan Hanafiya ne. Kuma babban malamin hadisi ne. Ka iya cewa duk gabas ta tsakiya a lokacin baka masa. Amma haka Ubangiji ta'ala bai so ya karɓi shirya ba, haka ya mutu. Babban malamin hadisi ne ba na wasa ba.
To malam, wannan zai daidai kenan da yadda littattafai na addini idan suna so su zo mana.
Eh,
Amma mu har yanzu muka magana ɗaya masu da kamar ba sa karanta ko ba sa son ma a karanta.
galibi mu ta'assubancin da muke a nan ƙasar, a yadda na fahimce shi, galibi akwai ƙarancin karatu ne a cikinsa. Amma su kwacin gurin za ka ga malami da komai da karatunsa da komai, amma akan mazhaban nan tashi sai dai duk rigimar da za a yi. A nan gurin ko ƙarancin karatu galibi shine za ku yi ta rigima da mutane. In ba haka ba, yaya za a yi daga shekara 10 zuwa yanzu za ka ga ba karamar nasara aka ci ba dai a wannan nahiya, musamman a nan cikin garin Kano. Sakamakon karanta littattafan hadisi da ake yi da sauransu, ga mutane sun saba su ji kawai kaza annabi ya ce aiki. Yanzu har ma mutum shi kanshi ya san Ko cikin yan bid'a fa yanzu mutum yana sa bakin sa linzami in zai magana, yana jin tsoro kar yara su ce to wannan hadisin fa. Sai mutum ya duba ya duba ya ga duk ahlul baitin ɗinsa ne, wanda ba wanda za su yi masa musu, to sai ya shafi faɗin sai da ya ga dama. Amma in ya ga yara samari da ejin lafiya, to ya san cewa sai ya shirya, wallahi ba zai da ya shafi faɗi ba. Ya ga yara samari da ejin lafiya ga gemu an ka kama, to wallahi ba zai faɗi da ya ga dama ba. Yana yi yana kaf kaf kaf, ya san me zai, ya san abin da zai faɗa, amma bai san me za su ce da shi ba. To amma can wurin galibi manyan malamai ya gani, amma akan haka suke. Yanzu a Pakistan ko India idan ka zo sallah kana abin nan kana kada dan yatsan ka, akwai wanda za su kama su lankwashe shi da ƙarfi, saboda a mazhabar Hanafiya ba a kada dan yatsa ana karatun tahiyya. Haka yake a dunkule, sai ka zo jan ashhadu an la ilaha sai ka ballakar da shi haka, kuma daga nan kuma ka sake riƙe kayanka, ba abin da ya musu zafi. Wallahi wajen karkada shi da ƙarfi za a tankwara ma dan yatsa a India ko Pakistan. Ka je taki su gani, ka bi sallar jam'i ana cikin sallah mai karatun bayyane, liman ya ce wala dalin, zaka ji kai kadai kace amin a duk masallacin. Kai ka ta karkare kawai liman ya ce wala dalin, zaka ce amin, sai ka ji kai kadai ne, ba wanda ya ce amin duk cikin su. Saboda haka idan an tashi sai ga an zagaye ka kawai ana ma dariya, kai jahili ne, za a yi ma nasiha, saboda mazhabar su haka tace. Za ka yi mamaki. Haka wani dan take ya taɓa faɗa min, ya ce wai ko alhazan ku na Najeriya, ya ce wai shi da ma da ga yan Najeriya yana gane, ya ce saboda ya ce wai da sun zo masallacin Annabi ko abin nan sallah da ai haka Allahu akbar, wai sai a saki hannu ai haka, a yarfar da hannu kasa, ya san dama ba a kabalu. Yace to wai malikiya kenan. Nace kuma ina gane naku, za a karanta Fatiha a ce wala dalin, sai suke cewa amin. Ba shi kenan ba, shi ya gane namu, ni ma na gane nasu. Me za shi? Yan Hanafiya ne, yan Hanafiya ne. Na'am, da tijo daga kai shi kenan, daga kai mu za mu tsaya. Eh eh.
Abin da yake tsakanin kawai da wannan.
Wani malami ne yake nasiha ce haka, duk hadisin da ya saba tsakanin zuwa mudawwana, da tsakanin qawaidi zuwa mudawwana, sai a jefar da shi. Eh, to kaga irin wannan duk ba su in ya saba jefar da shi, kamar dai wancan din kenan mai bazal majhul. Yan hadisi ya dace da mazhaba to ai aiki da shi, in ko ya kuskure ya saba mazhaba to dama ya san me zai faru, za a jefar da shi. Kamar ka ce ma suke wa hadisin kare kuskure saba mazhaba. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Abin da dai ake buƙata ƴan uwa shine wato ilimi mai amfani. Ilimi ko mai amfani shine ilimin da idan mutum ya ji ya aiki da shi. Kuma dole sai mutum ya yi haƙuri wajen faɗakar da mutane. Baya iya yiwuwa ka zo ka samu mutane sun saba da abu shekara 50 lokaci guda su iya dainawa. Amma yawan maimaitawa, yau ka faɗa, gobe ka faɗa, jibi ka faɗa, gata kai dai kar ka gaji, har sai ka samu mutane sun ansa. To ke sa kar kai mamakin mutane ya aka suke kan bata ko suka kauce ta farkin annabi, kai mamaki ya aka yi ka shiryu. Abin da ya kamata kai ke. Amma in ba haka ba, kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Allah shi mana.